Kuma ranar Idi ɗin ɗan abin da ya rage mai bai iya game su ya hita masu gaba ɗaya. Shi na iya hitar ma waɗansu ya bar waɗansu. Wannan ba laifi idan ya zama abin da Allah ya hore mai, tunda malamai suna cewa abin da ya saura ga abincinsa da iyalinsa fi yawmil idi, a ranar Idi, to abin da a sama shi zai fitarwa. Akwai masu ganin ma in wannan rana ta wuce ta faɗi ba sai a yi ma saura ba, amma tsawon ya zama shi aka gare shi, ko da ya samu daga baya ba zai yi ba, in dai ba ta kasiri ya yi ba. Abin da aka kasiri kamar mutanen mu a ƙauye da adda rihinu sun kimshi a zai ce ba su yi sussuka ba. To kuma wannan yana da ƙin ya yi abin, amma dai ana ganin in dai ya zama iyaka abin da aka mutum annan, to baki waɗannan da hitan ba zama shi a cikin iko ne kamar ta faɗi ga saura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gata malam, Allah ya saka da alheri, kuma wannan taro da aka yi Allah ya sa ya cikin mizanin ku da iyayenku da zuriyarku da baki ɗaya. A tambaya ta kusan ta ɗan abin nan bisa ga abubuwan da ke ciki. Ina roƙo ne zuwa ga akramakallah, don Allah a ja hankalin mutane ga abin da yake lalura ce mai cizgowa ta azumi, musamman lamarin ganin wata. Shin shi ganin wata ɗin nan wa ya fi cancanta ga musulunci bisa ga siyada ta shugabanci cewa ya sanar da an ga wata? Shin malami don yana mai shugabantar wata ƙungiya ko yana shugabantar wata jama'a, shi zai ce an ga wata, ko kuma menene tsarin musulunci da ya tanada akan wannan? Kasancewar ka Allah ya ma baiwa da yake aksara ta ba amma yawan mutane suna bin fahimta da rayuwa irin taka saboda tsayawa ka akan istiƙama. Ya kamata a jawo hankalin mutane akan wannan. Don ko munan taron mu Allah ya kaddara muka fahimci wannan, to mukan iya sako zuwa ga wasu. Domin matsala ce wadda yake tana sha mutane kai, mutum yana sha iska ga yana da almajirai ya ce su ɗauka ko kar su ɗauka, ko kuma a ɗan tunatar da mutane akan makalla akan wannan. Allah ya saka da alheri.
Ta wannan yana magana game da tambayar shin in an ga wata wa'adda haƙƙin sanar da ganin wata. A gaskiya wanda adda haƙƙin sanar da ganin wata nan gare mu Najeriya shi ne sarkin musulmi. Kuma munan Najeriya ne kawai a kara zube, amma duka sauran ƙasashe na musulmi suna da hanyoyin sadar da ganin wata, kuma mutanensu suna ɗa'a ga waɗannan waɗanda aka ba haƙoƙin sadarwa. Amma muna Najeriya ne kawai mutum zai sha iska yana jagoranta wata ƙungiya ya ce ya ba da umarni ya tsaya matsayin sarkin musulmi, shi zai bayarwa a ɗauki azumi ko a sha. Wannan kuskure ne, domin mi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tabbatar da an ga wata. Abdullahi ɗan Umar ya taɓa ganin wata, bai tafi ya gaya ma mutane ya ce ku tashi da azumi ba, sai da ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a tai a sadar da sako. Haka kuma wani ba ƙauye balaraben daji ya ga wata, ga manzon Allah ya kai. Manzon Allah ce mai ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka shaida ni manzon Allah nake? Ya ce eh. Ya ce Bilal aje a gaya ma jama'a. Haka ya tabbata ana ɗauke da azumi na 30, waɗansu ƙauyawa biyu suka taho suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun jiya su sun ga wata. Manzon Allah ya umarni da aji azumi amma a yi idi gobe. To a nan kawo ma manzon Allah da an kai ya nuna a lokacin rayuwarsa shi adda haƙƙin a kawo maganin wata ya sadar. In ba nan halifofinsa, mu a nan gare mu wanda aka damƙa ma wannan al'amari shine sarkin musulmi. Saboda haka wani ya sha iska ya ce shi zai faɗa, zai ba da labarin ganin wata, to kuskure ne, an saba ma sunna akan wannan. Kuma idan ya naɗa kansa ai kenan shi ma yana ganin cewa wani abu na yana da haƙƙin bari ya ba da sanarwa, to wa ba shi wannan haƙƙi. To saboda haka akwai kurakurai da mutane masu cewa bari su faɗa ma mutane daban, Kamar yadda yake faruwa gare mu a jima sai ka ga wayoyi ai an ce an ga wata, an har in kai wani magana, to azumin sarkin musulmi ka kai. Wannan kuskure na. A duk ire-iren waɗannan abubuwa suna nan, ba yiwuwa a ce jama'a suna kara zube babu jagoranci gare su. Kuma abin da ake fata ga azumi, haɗin kan musulmi. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce azumi ranar da mahi yawa ka azumi, shan ruwa ranar da mahi yawa ka azumi, layya ranar da mahi yawa ka azumi. Abdulwahab Sha'arani a cikin littafin sa Kashful Ghumma an Jami'il Umma ya ce baya halatta wani ya kaɗaita da ra'ayi ne, ko da yana da madogara ingantatta, ya yi gaban kansa ya ce shi bari ya ɗauki azumi ko kuma ya aje ba tare da ya bi ta al'ummar musulmi ba. Har Ibnu Taymiyya a cikin Alfatawa nashi ya ce in an kawo ma shugaba ganin wata, ko da mutane ne adilai ya nuna bai yarda da su ba, ana yi mai da'a. Sannan al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya lissafa maganar shan ruwa da ɗaukar azumi cikin abubuwa guda bakwai waɗanda ake ma shugaba da'a a kansu. Duk wannan abu yana na cikin littattafai na addinin musulunci, amma galibin mutane don sa rai kowa sai ya yi gabansa.
Buɗe bakinka.
Kaɗan buɗe ma ana jiya.
Ba a jin ka.
Wanda suke sakaci da ibada ta azumi, suka ga mace saboda haihuwa ko shayarwa ko abin da ya kama da shi, ya ɗauki shekara 2, 3, 4 ana biyar ta azumi. Wannan malamin ne ya kamata ya kasance kuma jan hankali gare su da wannan matsala, saboda abin yana faruwa cikin al'umma yanzu ga mata suna yawan irin wannan aiki. Assalamu alaikum.
To wannan yana tambaya cewa akan samu mata A saboda shayarwa ko ciki ana bin su azuma na shekaru.
A je wajen mata.
Wannan yana halatta ko a to in dai uzuri ya kama, ko misali ta ɗauki ciki ya zama ta kasa azumi, ga shayarwa ba ta iya azumi, tana gama wannan shayarwa ta ɗauki wani ciki ba ta iya azumi, kuma tana haihuwa kuma shayarwar nan ba ta iya azumi, aka samu shekaru, to ana bin ta waɗannan azuma, in ta samu lokaci sai ta ranka. Bai zama laifi ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Can wajen zakatul fitr ana iya yi da abinci dafaffe ko soyayye, idan an ga mutane baki na ana son a ba su abin ga.
Na. To yana tambaya game da zakatul fitri, ko ana yi da abinci da fake ko soyayye idan misali mutane. To abin da aka yi a yinin nan wa aka son a ciyar da mutum. Don magabata sun ɗauki muddun nabi yana isan mutum abincin yini. To idan kana son ka bashi da fafe, muna ci uku aka yi. To kaga sai ka ba su abincin safe, ka ba su na rana, ka ba su na dare. Eh, kaga shi aka ciyar. Ba ka ba su na safe kawai bai tsaya ba.
Wannan abincin da ake bashi na mudu da aka bashi, an yi dafa shi an bai iya ci uku gare shi bai isa ce.
To yana cewa wai muddun nabi bai isa ci uku. Ya danganta, mai yiwuwa kila mutanen yanzu bai isa su. Amma magabata su an ga lalle yana isa. Kuma a munan gare mu kamar yadda na ambata ci uku akai. Amma galibin magabata su suna da gabu'u da sabu'u.
Na'am.
Abincin safe da na yamma, ba su da na rana.
Na'am.
To saboda haka kuma suna shi ta zo da shi.
Na'am.
In dai za ka ba da da ka ba su ci uku.
Na'am.
In ka ba da ɗanyen kuma ka ba da abin da an ka ambata sa'i nan guda, shi an mutum na huɗu ga kowane mutum.
Idan ba mu la'akari da an yi al'adar musulmi.
Ba ka la'akari da wannan naka.
Magana game da zakatul fitr. An faɗi don me an ka ce a yi ta, don a wadatar da jama'a. To wanda an ka ba gero ko an ka ba shi dawa ko an ka ba shi masara daren sallah, an wadatar da shi saboda Allah?
So yana cewa an ce don a wadatar da mutane ga wannan rana kada su yi bara. Babu shakka kana la'akari da rayuwarka ta yanzu. Amma inda an kai to an wadatar.
Zamanin rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam yana wata 2 gida ne ba a aza tukunya ba. Wata 2 gidansa ba a aza tukunya ba. Aka ce biya abincinku daga dabino sai ruwa. Nan gare mu ko muna mu tashi mun san gidajen da ba a samu tsabar da za a riƙa hura. Kuma mun san galibi waɗansu a yi sati sati 2 ba a aza tukunya. Saboda haka an wadata, amma in kai la'akari da naka lokaci yanzu, to wannan ƙila shi ne za ka ce kuma malaman fiƙo su sake dubawa. Domin la'akari da ya ɗari, kamar yanzu misali babin tuwahi, za ka ga wani yanzu misali yana da kala 30 ko 40, amma inda muka yi to akwai wanda daga shekara sai shekara ya ɗauki shi, kuma da kyat, kuma shi ɗaya a gare. Saboda haka ba shi dawa ko gero daren sallah wadatarwa na yan abin da domin wani bai da su, kuma har yanzu akwai waɗanda ba su da su har gobe kuma.
Mai da kai bayani.
Bismillah. Cikin sharuɗan da itikafi da aka kawo, shin bawa na iya itikafi?
Wannan yana tambaya ba na itikafi, ito in shugaba ya ba shi dama, sai da izinin shugabansa.
Da yake mun tattaɓa nan cikin wannan makaranta, mun saurari maza, 'yan uwanmu malamai mata suna nan waje, kuma sai mu ba su dama, kuma su kuma in suna da tambayoyi sai su yi. Ina ganin haka kila zai kafin mu komo nan kuma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka ma malamai da mafificin alkhairi, ya saka musu da aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsawon rai mai albarka. 'Yan uwa mata suna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Kuma sun rubuto tambayoyi da dama, sai dai na san lokaci ba zai bari a amsa tambayoyin gaba ɗaya ba. Wasu kuma tambayoyin suna da alaƙa da maudu'i, wasu kuma ba su da alaƙa da maudu'i. Duba ga lokaci, za mu zaɓi waɗanda suke da alaƙa da maudu'in da aka gabatar a yi magana a kansu. Akwai kuma waɗanda tuni malam ya riga ya amsa su, sun shigo cikin tambayoyin 'yan uwa maza. Mai tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ta ce, "Malam, tsoho wanda baya iya azumi, shin za a fitar mishi da mudu ko ciyarwa za a yi?" Ta ce sannan da Allah tana roƙon addu'a ga malam da sauran 'yan uwa da suke nan. Allah ya san buƙatar ta, Allah ya biya mata. Sai wannan ta ce, "Assalamu alaikum malam, don Allah, ko gaskiya ne?" Ta ce, "Malam, don Allah, ko gaskiya ne wanda yake gaba da wani har tsawon shekara, tunda suka samu matsala ga su aminan juna, amma kuma har yanzu tsawon shekara ba su ziyarar juna kuma ba su magana da juna?" Na karanta wannan tambaya ne duk da dai ba a ambaci azumi ba, amma duba da ibadar da za a shiga cikinta, ya kasance kuma an samu bayin Allah masu irin wannan zamantakewa, na tabbata akwai matsala ga abin da ya shafi ibadar da za su gabatar. Sai tambaya ta gaba ta ce ana biyar ta azumi amma kuma ba ta iya gano adadin azumin wanda ake biyarta, to ya za ta yi? Sai kuma take tambaya cewa game da asawaki, shin ko ya halatta mutum ya yi asawaki da ice wanda yake yana da ɗaci alhali yana ɗauke da azumi?
Na'am.
Akwai sauran tambayoyi, za mu iya ci gaba ko kuma?
A ƙara.
Ta ce ta shiga ɗakin yaronta cikin azumi domin ta tayar da shi, kuma tana ɗauke da azumi, sai ta tarar da shi yana shan daga, kuma hayaƙin ya wuce mata a cikin maƙoshinta. Ya hukuncin azuminta?
Shi ya yi bale.
Wannan ta ce mace ce ana biyar ta azumi na bara, ba ta ranka shi ba, har kuma ga wani Ramadan ya zo, kuma ba ta iya yin azumi, don ko wannan ma ba za ta iya yin shi ba. To yaya hukuncin ta, yaya hukuncin wancan azumin wanda ake bin ta, yaya za ta yi da shi?
Na'am.
Wannan tambaya kamar na ji an riga an amsa ta a ciki, ta ce menene halarcin ɗanɗanon miya da kuma a ɗanɗanon miya da mata ke yi da harshe ba tare da ta haɗiye ba. Sai tambaya ta biyu ta ce menene halarcin, na karanta wannan halarcin yin asawaki, ita ma wata ta yi wannan tambaya, yin asawaki da icen da yake da ɗaci. A tambayoyin da aka rubuto a cikin takarda ɗaya suka kai biyu zuwa uku, ina karanta ɗaya ne, ina barin waɗanda ba su shafi azumi ba. 'Yan uwa waɗanda ba su ji na karanta tambayar su ba suna iya daga baya a su yi tambaya in an tashi saboda duba ga lokaci. Wannan tana tambaya game da fidda kono. Ta ce idan ta fidda konon iyalinta, akwai almajiran shiyarsu waɗanda kuma ba su da, kamar misali makarantar kwana inda ake dafa musu abinci. To tana iya dafa musu abincin ya zama ranar sallah ta ciyar da su da wannan abincin? A taƙaice, da Allah waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba, na tsallake ne saboda na san a yanayin lokaci. Bayan an tashi suna iya su zo a yi musu bayani insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A game da tambayoyin da aka yi, an ambaci wadda ba ta iya azumi, shin tana iya ciyarwa? Idan gaba ɗai ba ta iya azumi, ciyarwa a kanta. Amma kuma mun yi bayani a cikin makalar da muka yi, in Allah ya warkar da ita, kamin Allah ya karɓi rayuwarta sai ta ranka shi. Ciyarwar da ta yi can baya ba za ta wadatar da ita ba. Amma in Allah ya amshi rayuwarta tana cikin wannan uzuri, ya tsaya mata matsayin azumi. Sannan gaba, gaba ko ba cikin azumi ta haramta, ballan tana cikin azumi. Saboda haka idan masu gaba akwai wanda za su yi su gyara tsakanin su, wajibi na. Amma ya samu wani ya hambare, kai kayi kayi a gyara, ya ƙi, to wannan da ya ƙi shi da laifi. Ke Allah ya ɗauke miki wannan laifi. Wanda bata san adadin abin da ake bin ta ba na azumi, ai koyaushe idan mutum bai san yawan abin da aka bin sa ba, an ce shi ta ya tabbatar da yanzu dai ya biya, matsayin yana da ikon yi. A sallah ce ko azumi na, mutum bai san adadin, to ya yi ta yi, ya yi ta yi, har ya tabbatar da abin nan da aka bin sa ya ce kai, yanzu ina ganin dai abin da aka bi na na ranka shi. Yin asawaki da ɗanye makaruhi na kawai, amma in dai mutum bai haɗa ba, azuminsa yana nan lafiya lau. Asiwaku bi raɗab, wato abin da a ɗanye mai ɗaci misali. Wanda ta ji abin nan na daga, to in ta shiga mata ta kai ga makoshi, akwai masu ganin bacin azumi, akwai masu ganin a'a, tun da bai kai ga ko hanji ba, ba za a ce azumi ya ɓaci ba. Don makaki ne kawai da za a ji ga makoshi, ba a cewa tabbatar da ya shiga cikin ciki. Saboda haka dai ni a wajena ina ganin akwai azumin ta don wannan abu da ta ci. Wanda kuma
Akwai wanda ke tambaya game da hayaƙin murhu na sanwa abinci.
Ai duka abu guda na, in dai ba kara an kai aka shaka, ai mun yi magana Hayaki na turare aka ce sai mutum ya kara makoshi ne, amma mujarradin cewa ya biyo ya ji ya shiga mai cikin hanci ko cikin makoshi, wannan bai bata azumi. Wanda aka bi azumma ba ta iyawa na shekarar da ta gabata, ga kuma wani ba ta da bambanci da wacce wanda ta gabata, ta ciyar in ba ta iyawa. Fi'ilan in ma'aikacin.